Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
'Yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyuka biyar na Batsarin jihar Katsina. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu na yau domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyuka biyar na Batsarin jihar Katsina, kamar yadda Washington DC ta ruwaito. Wasu 'yan bindiga sun kai hare-hare a ƙauyuka biyar a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina, inda suka yi awon gaba da dabbobi da yawa bayan sauran sace-sace da suka yi a ƙauyukan bayan kisan da suka yi. Wani ganau ya ce mutanen ƙauyukan sun gudu sun shiga daji, wasu kuma sun hau kan duwatsu. Don haka ba a san adadin mace-macen ba har sai an gama dawowa. Amma ya ce daga bisani bayan 'yan bindigan sun gama aika-aikarsu, sun ga wani jirgin yaƙi ya gitta ta wurin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina, CP Sanusi Buba, wanda aka tuntuɓe shi game da wannan al'amari, ya yi kira ga jama'a da su ba da haɗin kai ga 'yan sanda. Ya yi zargin cewa akwai masu yi wa harkar tsaro zagon ƙasa da ya ce ba zai yi amfani kowa ba. Shi kuwa wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum wanda aka sakaya sunansa, ya yi kira da a shiga yin addu'o'i tare da ba jami'an tsaro ƙwararan bayanai, sannan kuma a yi dirar mikiya ma irin waɗannan wurare, kuma da kakkafa sansanonin sojoji da za su iya kai ɗaukin gaggawa. Ya ce babbar matsalar ita ce muddin suka ji sunan mutum yana bayani, sai su neme shi su kashe. Ya ce ya kamata gwamnati ta ƙara himma, duk da cewa an san tana bakin ƙoƙarinta. Ga Sani Malumfashi da cikakken rahoto akan wannan bayani wanda gidan rediyon VOA Hausa taka wallafa.
Bayanai na nunin cewa tun da misalin ƙarfe 9 na daren Alhamis ne da kuma daren jiya Juma'a ana ta harbe-harbe tamkar yaƙi ya zuwa ƙarfe 12 na dare. Maharan dai, kamar yadda muka samu labari, sun kai farmaki ne a ƙauyen Tsugunne, inda suka kore masu dabbobi ya zuwa ƙauye na gaba, wato Sure. Nan ɗin ma bayan sun razana mutane da harbe-harbe a sararin Subhana, sai suka yi awon gaba da shanu da kuma sauran dabbobi na mazauna ƙauyen. A ƙauyen Goje sun shafe sa'a 2 suna bi gida-gida inda suke ɗaukan duk abin da suka ga iya musu daɗi. A kuma cikin wannan halin ne har suka kashe wani bawan Allah mai suna Malam Kabir. Sauran ƙauyukan da suka shiga sun haɗa da Kurmiyal, Mai Ɗoriya da kuma 'Yan Gayya. Nan ma ɗin suka kore masu dabbobi ya zuwa ƙauye na gaba, wato Salihawar Ɗan Alhaji. Kana kuma suka kore masu garkunan shanunsu.
To yanzu dai da dare tun kimanin misalin ƙarfe 9 na dare muke jin harbe-harbe suna ragugin tashi a ƙauyen Ruma Tsohuwa da Sabuwa. Wanda muke ganin bullowa mutanen nan ce suka zo, aka kuma sanar da hukuma a matsayin ta kawo ɗauki. Muka yi ta bakin ƙoƙarinmu wajen ganin Allah ya taimaka an to sai muka ji motsin jirgi ya zo ya wuce daidai lokacin da suke Ruma suna operation daren Juma'an nan. Muka ji ɗauki na muke tunanin ko jami'an tsaro ne, aka sanar jirgi ya zo ya wuce. Da muke fatan in Allah ya sa jami'an tsaro ne ko Allah ya sa kawo mu ɗauki, ya kamata a ce mun samu ɗaukin shugaban ƙasa da gwamnan wanda jihar da shugaban ƙasa take. Allah ke kawo mu wannan abu wanda muke fama. Gobe abin ya koma kamar tashi, suna nan yau, gobe suna can, jibi suna nan, a rana ɗaya sai su je gari biyar. Taimaka mu, kawo mu ɗauki, mu samu cikakken tsaro da mu da jama'an mu. Kuma ba muna tunanin sai dai yanzu idan sun gama operation mu ji abin da biyo ba, amma har ana zargin akwai ƙaramin yaro da suka kashe.
Amma ba iya kashe kenan, sai mutanen sun dawo don duk sun gudu sun koma cikin duwatsu.
Ta bakin wani wanda ya so a susurta sunansa kenan sabili da dalilai na tsaro. Tun da farko a hirar da muka yi da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, CP Sunusi Buba, cewa ya yi aikin tsaron rayukan jama'a da kuma dukiya ba aiki ba ne kaɗai na 'yan sanda ko jami'an tsaro.
Saboda haka jama'a ya kamata haɗa kai gaba ɗaya a taimakawa jami'an tsaro. Harka ne wadda kowa dole sai an haɗa gwiwa an tabbatar an cimma nasara game da wannan al'amari. Mutane suna na suna wa harkar tsaro zangon kasa saboda biyan bukatan kansu. To kaga wannan ba zai kai mu ko ina ba.
Jin hakan ya sanya na sami wani mai sharhi a game da harkokin yau da kullum don mu ji ina mafita.
Wato tsakani da Allah, abin da za a yi na ɗaya dai mutane su jajirce a ci gaba da addu'a, kuma jama'a a taru a samu masu ba da bayani na kirki waɗanda za su tallafa mu mutanen nan a rage kashe su, a rage wulakata su, ko kuma a yi wurin mikiya a zanna musamman a kafa sansanoni na sojoji waɗanda za su tallafa mu waɗannan mutane don a daina halaka su. Ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki mataki na gaske. Mun san tana ƙoƙari, amma ta ƙara ƙoƙari. Kuma waɗannan mutane tun da sun riga sun taho sun zama 'yan ta'adda, sun daina jin tausan jama'a. Ya zama wajibi su kuma su ji tsoron Allah, in masu jin shi ne su haƙura su ƙyale mutane su zauna lafiya. Inda matsalar take, ko an san su, in ka ba da labari gobe da safe kai za.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka daga birnin Katsina a Najeriya.
A wani rahoto na daban wanda jaridar Rariya ta wallafa, 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu tare da kuma raunata mutane huɗu a harin da suka kai a daren jiya a ƙauyen Batsari a jihar Katsina. Kamar yadda jaridar ta wallafa, a daren jiya Juma'a ne 'yan bindiga sama da 200 bisa babura ɗauke da manyan makamai suka kai hari wani ƙauyen ƙaramar hukumar Batsari, inda suka kashe mutane uku suka harbi mutum huɗu, wanda a halin yanzu suna jinya a asibitin Batsari, kuma sun sace ɗaruruwan dabbobi. Ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari, Alhaji Kabiru Yusuf Yauyau, ya tabbatarwa Rariya a lokacin da muke tattaunawa da shi ta waya kan harin da 'yan bindigar suka kai a daren jiya Juma'a. Jabiru Yusuf Yauyau ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun shigo garin Tsohuwar Ruma a daren jiya, sun fi su 200, kowanne da bindiga suka yi ta harbe-harbe. A Ruma Tsohuwa suka kashe Malam Ibrahim Idris da Hamza Maina har lahira. A garin Tashar Kaɗanya sun kashe Lawal Ɗanbala har lahira. Shekaran jiya kuma sun kashe wani alaramma a garin Goje, sun kashe mutum ɗaya Bugaji. Sun kwashe ɗaruruwan shanu da zuwa yanzu ba mu san adadinsu ba. Yanzu haka mutum huɗu da suka harba, uku na asibitin garin Batsari, ɗaya kuma na asibitin ƙwararru na Katsina. Daga ƙarshe ɗan majalisar ya yi kira ga gwamnatin jihar Katsina da ta tarayya da su ƙara tashi tsaye wajen kawo wannan ƙarshen kashe-kashe da sace-sacen dabbobi da ake a ƙaramar hukumar Batsari, wanda kusan kullum sai an kawo mana hari. Kullum mutane cikin zaman zulumi da fargaba suke, ba su da kwanciyar hankali saboda ko da yaushe ana iya kawo mana farmaki. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Masoya duniyar fim, muna godiya a gare ku da kasancewanku tare da mu, domin kasantuwarku tare da mu shine ƙwarin gwiwarmu. Ku kasance tare da mu a kodayaushe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa Domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.